Na uku, an yalbisa alqari afdal siya, kamar yadda muka faɗa, ka saka tufafi masu kyau lokacin da zaka karanta shi. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato faɗa cewa ya bani Adama, ya ku ‘'ya'yan Adamu, ku zo zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙe adanku yayin tafiya kowane masallaci, ai yayin tafiya kowace ibada, musamman karatun Alƙur'ani. Ladabi na huɗu shine mutum ya aswaki kafin ya karanta Alƙur'ani, domin Allah maɗaukakin sarki, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana mana kan cewa idan mutum ya ainihin wato ya aswaki, idan tasawwaka ahadukum thumma qama yaqra'u, idan mutum ya aswaki kuma ya tashi yana karatun Alƙur'ani, dafa bihil malaku, sai mala'ika ya zo yana kewaya shi, yastami'ul qur'ana, yana jin karatun Qur'anin nan, hatta ya ja'ala fahu ala fihi, har sai ya zo ya ɗamfara bakinsa da bakin mai karatun. In ka zo kana karatun Alƙur'ani, to mala'ika zai zo yana ji, yana ji, yana matsowa kusa da kai har ya zo daidai saitin bakinka, sai ya kissing ɗin bakinka, ya ɗora bakinsa akan bakinka. Kai, makarantar Alƙur'ani ya ji daɗi wallahi. Mala'ika ya zo, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora bakinsa akan bakinka. Kai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la takhruju ayatun min fihi illa fi fihi malak. Daga lokacin da mala'ika ya matso har ya ɗora bakinsa akan bakin mai karatun Ƙur'ani, ba wata aya da za ta fito daga bakin mai karatun Ƙur'anin nan face ta sauka a bakin mala'ikan nan. Kaga kenan yana da kyau a ce kayi aswaki, ka goge baki ko kayi buroshi kafin ka karanta Alƙur'ani. Ladabi na biyar a taƙaice, an yi sa'iza billahi min shaitanir rajim, mutum ya nemi tsari da shaidan lokacin da zai fara karatun Alƙur'ani. Allah ya faɗa mana a cikin wata sura, suratu ainihin wato Nahal, yake cewa fa idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In zaka karanta Alqur'ani, to ka ainihin wato nemi tsari daga ainihin wato a shaidani jefaffe daga rahamar Allah. Wanda wannan ta'awuzi kala biyu ne. Idan a tsakiyar sura ne mai karatu zai yi, to zai yi ta'awuzi ne kawai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai sai ya hau karatu. Amma idan farkon sura ne, ana so bayan ka yi ta'awuzi kuma ka yi basmala. Sannan ita ta'awuzi na ainihin wato fara karatun Alkur'ani tana da bambanci da ta'awuzi idan za ka yi nasiha ko za ka faɗakar ko za ka yi wani jawabi. Ana so ka ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, sai ka ce min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine ladabin da ake so yayin da mutum zai karanta Alkur'ani. Ladabi na shida a gurguje shine basmala. Kamar yadda muka ambata, mun yi bayani a wannan gaba ta ainihin wato biyar wajen karanta a'udhu billah. Ladabi na bakwai shine mutum ya karanta Alkur'ani tare da tartil. In aka ce tartil, ba shine karatu da mutum zai zo, zan ba da misali saboda a gane ma'anar. Misali, ya ayyuhal ladhina amanu aqimus salata wa atuz zakata zuwa ƙarshe, sai ka haɗa da ainihin wato ayar da take gaba ba tare da ka rarrabe tsakaninta ba. To wannan ba a buƙatar haka. Kamar misali mu ce أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kaga ka haɗe tsakanin ta'awuzi da basmala. To ba a son haka. An fi so ka yi ta'awuzi daban, basmala daban, domin an rawaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana ya qara'u ayatan ayatan, yana karatu ne aya bayan aya. Kai, a wata ruwaya ma aka ce idan Annabi ya ja wata aya, idan ya yi shiru za ku ɗauka ya manta ayar da take gaba ne, can kuma sai a ji ya ɗauki ayar da take gaba, saboda yadda yake karanta Alƙur'ani bisa dalla dalla, dalla dalla, filla filla. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa masa ya ce warattilil qur'ana tartila, ka karanta Alƙur'ani daki daki, filla filla, dalla dalla, ba tare da kana haɗe shi ba. Ina fata an fahimci magana. Don haka ana buƙatar karanta Alƙur'ani dalla dalla ne, ba a hargutse, a ya mutse, a haɗe ayoyi ba. Wannan ba a buƙata in ba larura ta kama, ko kana jan sallah ka riƙe mutane da yawa, ko wani abu kana sauri ba. Abin da ake buƙata shine ka karanta shi filla filla. Wannan shine gaskiyar magana yadda malamai suka karantar, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ina fata an fahimta. Yawwa, saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce mun saukar maka Alƙur'ani a ala mukthin, a bisa yi a hankali, Bisa tafiya ba tare da gaggawa ko ainihin wato haɗa tsakanin ayoyi ba. Warattalnahu tartila, kuma mun karanta ma shi karantawa. Saboda haka ana buƙatar a bi shi a hankali. Abu na gaba, a ladabi na gaba kenan, na bakwai, shine al-ijtima'u inda qira'atihi. Ana buƙatar a haɗu lokacin da aka zo karanta Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man in." Ya ambata wa mala'iku da suke sama, ya ce ya musu gafara. To ana ba saurara kamar yadda yanzu kowa ya nutsu yake jin wannan nasihar game da Alkur'ani. To haka ake so in ka ji ana karatun Qur'ani, ka nemi guri ka zauna ka nutsu, in dai ba wani uzuri ne gare ka ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya shirya da mu. Ladabi na takwas, kamar yadda muka ambata, shine daga cikin ladabin Alkur'ani tahsinu saut, wato kyautata sauti. Ɗazu alarammiya ta karanta Alkur'ani, ina jin dai babu wanda bai ji wani daɗi a ransa ba lokacin da take karatun nan. Wanda inda ta yi karatun miya miya gaya gaya, to da ba za ka ji wannan shauƙi da wannan jin daɗi a ranka ba. To shi Ƙur'ani yana so a rera shi, a karanta shi da murya mai daɗi. Shine kaɗai inda ɗan adam bai jin kunya wajen bayyana baiwar da Allah ya masa na karatun Alƙur'ani. Kar ka tsaya kana inda inda, ko ka tsaya kana tunani, ko kana nazari, ko kana jin kunya wai ka karanta Alƙur'ani da muryar da Allah ya yi maka. Wannan tawaya ce. Shi Ƙur'ani sai ake a karanta shi da murya mai zaƙi. Duk irin muryar da Allah ya baka mai daɗi, to ka karanta ta. Kuma a guji kwaikwayon muryar wani, ba a so a karatun Alƙur'ani. Wannan murya da Allah ya baka, in kai ka raina, wani kuma yana jin daɗinta, so yake ya ji ka yi karatu da ita, ya ma yi rikodin ya zama abin sauraronsa, ko ya saka shi ya zama masa ringtone ɗinsa, ko ya saka shi ya zama masa alarm ɗinsa. Kai ka raina, amma shi kuma sha'awarsa yake yi. Kai da Allah ya baka, ka riƙe iya wannan murya, kar ka ce he ka ɗauko ta wani, domin shi ma wani da ka ce bari ka ɗauki muryarsa, ai ba muryar wani ya ɗauko ba, tasa ce wanda Allah ya bashi ya yi amfani da ita. Don haka kai ma ka yi taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Duk mutumin da bai rera Qur'ani, ya jama'a ake rera waƙar ɗan asharar lama, ko ba haka ba ne? Ko a rera waƙar Sangaya, ko ɗan mazari mazari, ko a rera waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi, ko ba a rerawa? Ga mata, ku ne dama masu rerawa, bari da wata kanku. Ko a rera ta Ado Gwanja, ko ba haka ba ne? Yawwa, to ga sunan dai. To ashe kenan in har mun yadda mu rera waƙoƙi na wasu mutane wanda ba Allah suke bautawa ba da wannan waƙoƙin, shedanci ne da shegantaka, ɓatar da mutane suke daga tafarki. To me yasa muke kunyar rera karatun Alƙur'ani? Kaga mutum Allah ba shi murya amma yana wasa. Wani kuma wai abin da yasa baya son rerawa, kar a ce riya yake yi. Wani daga cikin malamai yake cewa: "Tarkul amali min ajlin nasi riya'un, wal amalu kum min ajlin nasi shirkun." Sai ya ce: "Was sawabu an yu'afiyaka Allahu minhuma." Ka ce bari ba zan yi aiki kaza ba, na bar aiki kaza saboda kar a ce riya nake yi. To wannan riya din, shi kansa barin hakan riya ne. Kuma ka yi dan mutane su ce dan su kai din, to wannan kuma shirka ne. To me ya daidai? Shine ka yi gaban ka gadi kawai. Allah ya kuɓutar da kai daga yi dan mutane da bari dan mutane. In Allah ya kuɓutar da kai baka yi dan mutane kuma baka bari dan mutane, to ka gode wa Allah. To a ƙarƙashin wannan kenan, in ka zo za ka yi, ba ruwanka da wanda ke jin ka ko mai sauraron ka. Abin da kake kallo kawai Allah ne a gabanka, shi kake so ya baka lada. Haka ne ko ba haka ba? To daga lokacin buƙatar ka ta biya kuma ka tsira. Amma idan ka ce ai ba zan yi ba, in aka ce me yasa aka rama kalla, sai ka ce in na yi mutane za su ce riya ne, to sun gama da kai. In kuma ka ce bari na yi, aka ce me yasa za ka yi, ka ce in na yi mutane za su ce na yi da kyau, na burge, nan kuma nan ne inda ka ma faɗi gaba ɗaya. To saboda haka mu kiyaye. Annabi ya ce ku karanta Qur'ani, wanda bai rera shi da kyau ba baya burge ni. Annabi ya ji wani daga cikin sahabbansa yana karanta Alqur'ani da zaƙin murya, sai ya kira shi ya ce: "Kai, laqad u'tita mizmaran min mizmari ali Dawud." Kai, hakika Allah ya baka algaita daga cikin algaitotin Annabi Dauda. Domin Annabi Dauda shine wanda Annabi ya rawaito mana cewa idan yana karatun littafin Zabura, wa ataina Dawuda zabura ko, To tsabar zaƙin karatun shi har tsuntsaye ne suke sakowa daga kan bishiya suna hawa kan kafaɗin shi. Ka duba da yadda tsuntsu yake da zaƙi yayin rera abubuwansa na waƙe-waƙen tsuntsaye. Amma idan Annabi Dauda yana karanta Zabura, saboda tsabar zaƙi tsuntsaye ne suke sakowa daga sama kan bishiya suna hawa kan kafaɗin shi, su tashi su hau su dawo su komo saboda tsabar zaƙi. To shine Annabi da ya ji wani sahabinsa yana rera Alƙur'ani sai ya ce: "Laqad u'tita mizmaran min mizmari ali Dawud." Haƙiƙa an baka murya, an baka algaita, an baka sarewa, an baka busa mai daɗi ta Alƙur'ani irin busar da aka bawa Annabi Dawuda na karatun littafinsa Zabura. Allah ka ba mu iko. Saboda.